Mutane sama da 500 sun kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Uganda. Kuwait ta yi tar da sabbin hare-haren da Iran ta kaddamar a ƙasar ta. Za a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki kusan sau uku a cikin watanni 18 a ƙasar Kosovo. Rahotanni daga birnin Kinshasa na cewa akalla mutane 500 ne suka kamu da cutar Ebola a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ita ce ta sanar da hakan, inda ta ce sabbin waɗanda suka kamu da cutar sun haɗar da mutane 452, yayin da mutane 82 suka mutu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ƙarshen wato a 'yan makonni ukun da suka gabata. Hukumar ta ƙara da cewa ƙasar Uganda mutane 19 sun kamu da cutar, yayin da mutane biyu suka rasa rayukansu. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya shaida wa manema labarai cewa annobar ko kuma cutar na ci gaba da yaɗuwa cikin gaggawa, inda suke ta faɗi tashin ganin sun daƙile ta. A dai shekara ta 2014, ƙasashe da dama a yankin wato Afirka ta Yamma sun kamu da cutar, wato mutane da dama sun kamu da cutar Ebola, inda akalla 28,000 suka kamu da cutar kenan, yayin da 11,000 suka rasa rayukansu. Kuwait ta hitar da sabbin hare-haren da Iran ta kaddamar a ƙasar ta, inda ta ce hakan wata babbar barazana ce ga fararen hula. Ma'aikatar harkokin wajen Kuwait ta sanar da cewa hare-haren da Iran ta kaddamar da makamai masu linzami da ke cin dogon zango da kuma rokoki ya ƙetare iyaka, wanda san ba za su lamunta ba. Kuwait ta ce farmakin na Iran na sake jefa wato yankin cikin wani mawuyacin hali. Hukumomin Bahrain da ke makwabtaka da Kuwait sun tabbatar da cewa Iran ta harba makamai masu linzami da rokoki a cikin ƙasar ta. Rasha ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa sama da 100 na Ukraine, ciki har da waɗanda ta harba kusa da birnin St. Petersburg, wajen da Moscow ke gudanar da babban taron tattalin arziki. Moscow da Kiev daina ci gaba da zafafa hare-hare a tsakaninsu a daidai lokacin da ake ta faɗi tashin shawo kan yaƙin da aka shafa shekaru kusan 5 ana gwabzawa. An dai kammala taron a wannan rana ta Asabar jim kaɗan da kammala jawabin shugaba Vladimir Putin. A ranar da aka fara taron dai na birnin St. Petersburg, Ukraine ta harba jirage marasa matuka a guda daga cikin matatar man fetur da barikin sojoji na yankin da ke kasancewa mahaifar Mr. Putin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta yi nasarar kakkaɓo jiragen Ukraine marasa matuka akalla 376 a sassa daban-daban na ƙasar. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Kosovo za ta gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki kusan sau uku a cikin watanni 18 sakamakon dambarwar siyasar da ƙasar ta fada ciki, duk da yunkurinta na samun kusanci da EU da kuma NATO. Hukumomin ƙasar da ke yankin Balkan sun tsara gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a gobe Lahadi saboda rashin samun daidaito a wa'adin ƙarshe na zaɓen watan Maris kan wanda zai maye gurbin tsohuwar shugabar ƙasar Vjosa Osmani. Jam'iyyar Firaminista Albin Kurti mai ra'ayin 'yan mazan jiya ita ce ke da rinjaye a zauren majalisar dokokin ƙasar a zaɓen da aka gudanar a watan Disambar bara. To sai dai dole ne a samu ƙuri'u aƙalla wato 80 cikin 100 kenan daga mambobi 120 na majalisar kafin a amince da naɗa sabon shugaban ƙasa. Shugaban zauren majalisar tarayyar Turai Antonio Costa ya buƙaci Kosovo da ta tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana domin samar da haɗin kan ƙasashen Turai. Shugaban ƙungiyar Cockroach Janata Party mai tambarin kyankyaso ta matasa masu zaman kashe wando ya isa birnin New Delhi na ƙasar India daga Amurka domin jagorantar gangamin adawa da gwamnatin Firaminista Narendra Modi. Abhijit Dipke mai shekaru 30 wanda ke zaune a ƙasar Amurka a tsawon shekaru 2 ya ce iyayensa na cikin fargaba saboda yunkurin gwamnati na cafke shi. A gefe guda, 'yan sanda sun kewaye harabar dandalin Jantar Mantar da ke tsakiyar birnin New Delhi domin daƙile zanga-zangar da dubban matasa ke yi, inda suke ta kiraye-kirayen murabus ɗin ministan ilimi Dharmendra Pradhan. Gwamnatin Modi ta rufe shafin X ɗin jam'iyyar ta kyankyasai a faɗin ƙasar.
Matakin da matasan suka kalubalanta a gaban kotu. Guda daga cikin ministocin gwamnatin India, Kiren Rijiju, ya zargi masu fafutukar da haɗa kai da Pakistan da kuma maƙiyan India wajen haifar da rudani a faɗin ƙasar. Matasa sama da miliyan 2 ne suka yi rajistar shiga ƙungiyar ta Janta a shafin Instagram tun daga kafata a tsakiyar watan Mayu. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya da shirin ku shiga kulab da amsoshin takardunku har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Karancin wutar lantarki, musamman ma a wannan lokaci da ake tsananin zafi, na ƙara haddasa mummunan illa ga ƙananan masana'antu a arewacin Najeriya.
A cikin awa 24 da kake da shi za ka kunna inji awa 8. To na gaya maka duk ribar taka da ka samu a nan ma kuɗin ya tafi.
Masu sana'o'in na zuba maƙudan kuɗaɗe, wani bi ma har su ciyo bashi da nufin komawa ga wutar lantarki mai aiki da hasken rana, ko dogaro da injinan janareto don samawa kansu mafita.
Abin da kake samu kuna raba daidai ne da fetur.
Shirin ciniki da masana'antu na wannan mako zai duba irin ƙalubalen da ke tattare ga kamfanoni da masana'antu ne wanda suke fuskanta sakamakon ƙarancin wutar lantarki a arewacin Najeriya. Kana shirin zai duba wasu muhimman hanyoyin dogaro da kai don yi wa tufkar hanci. Ni ne Abdullahi Mamman Amadu.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamani.
Shekaru aru-aru Najeriya na fama da rashin isasshen wutar lantarki. Kana kuma batun ya kasance a bakunan fitattun masu neman takara don ɗarewa kan madafan iko. Wannan matsala ta shafi ɓangarori da dama na zamantakewar yau da kullum da buƙatun more rayuwa. Wani bincike da hukumomi suka yi a shekarar 2024 ya yi nuni da cewa ƙanana da matsakaitan kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu kimanin miliyan 39 ne Najeriya ta mallaka. Ƙananan kamfanonin, ciki har da na masu sarrafa abinci da masu ɗinki ko aikin katako da masana'antun roba da takalma, na wakiltar kaso fiye da 96 cikin 100, kana suna samar da kuɗaɗe kusan kaso fiye da 50 cikin 100 na baitulmalin ƙasar. Sai dai ƙarancin wutar lantarki na taka muhimmiyar rawa, musamman ma ga waɗannan kamfanoni da matsakaitun masana'antu, inda take musu targazo da mummunar illa wajen ba su damar haɓaka tattalin arziki da Allah ya albarkaci giwar nahiyar Afirka da su. Alhaji Sani Hussaini Sani kusa ne a ƙungiyar masu masana'antu da kamfanoni a Najeriya.
Na farko, nawa ka sai janareta ma na dizal ɗin ka ajiye? Sannan yanzu magana ake na dizal, kowane lita ɗaya ya kusa kaiwa ₦2,000. To ina ganin ba wani mai masana'anta ma da zai iya kunna janareta ya amfani da shi kacokan ma a ce ya samu riba. Balle ma kacokan ba, in aka ce ma a cikin awa 24 da kake da shi za ka kunna inji awa 8, to na gaya maka duk ribar taka da ka samu a nan ma kuɗin ya tafi. Saka shi kawai ana ajiye shi ne a bisa alal larurci. Nan samu matsala na wutar lantarki, ka kunna shi awa 1 ko minti 30 don ka aikin ka ya tsaya. Duba da ka ɗauki ma'aikata, ka sai kayan aiki, wasu kuma yanayin injinan ma ba sa buƙatar, ba sa son a tsaye da su ko da na minti 1 ne. Za ka iya samun asara mai tarin yawa. To gaskiya a ciki dai mu ina ganin wutar lantarki na ita ce dai kamata, ita ce dai muna ganin a kan gaba. Ita ya kamata a gyara, ita kuma muke sara muke ganin ita fi komai a gurinmu.
Yawancin ƙananan 'yan kasuwa na dogaro ne da wutar lantarki domin gudanar da ayyukansu irin na yau da kullum. Sayan man diesel domin wadatar da janareton da suke amfani da shi sakamakon ƙarancin wutar lantarki na yi wa rayuwarsu mummunar barazana. Kudaden da suke fitarwa wajen cike giɓin buƙatar su ta neman man diesel na kuma komawa ne kan masaya ko kuma masu buƙata. Malama Sauda Jafar wata tela ce a Najeriya.
Ka karɓi ɗinkunan mutane ba wuta. Dolen dole ne ka san yadda za ka yi, ka nemi yadda za ka yi ka yi wannan ɗinki. In kana da janareto, za ka ce za ka sa mishi mai. Man fetur shi ma kullum ƙaruwa kuɗinsa yake yi. Kaga dole a ce wannan mai ka siye shi da tsada, dole a ce kai ma ɗinkin dole ka ɗan ƙara kuɗi. To wannan ƙara kuɗi shi ma Za ka sami matsala da kwastomominka saboda suna ganin cewa a'a, ya za a yi ɗinki ka ce musu za ka caje su naira dubu kaza, a'a ₦10,000, a'a kaza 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 kaza. To mutane wani lokacin sai kaga duk da dai sun san yanayin da ake ciki, sai kaga ana tsitsi ana cewa a'a ɗinki yayi tsada waye waye. To sai kaga wani lokacin kayi ɗinkin baka wani fita sosai ba.
Idan wuta ta ɗauke, kamfanoni da masana'antu manya da ƙanana waɗanda ba su da ƙarfi na aje ayyukansu kwata-kwata, ɗauko daga teloli da masu abinci da kayan sanyi kamar kifi da lemun kwalba, inda suke tafka asara. Kana wasu daga cikin kamfanonin na kawo jinkiri ko tsaiko wajen kammala oda kan kayan da abokan cinikayya suka nuna buƙata. Lamarin da ke sanya wasu masu waɗannan masana'antu irin su Sadiq Abubakar Muhammad ke yin tauna ƙulla don komawa ga wutar lantarki mai aiki da hasken rana.
Abin da ya fi ma sauƙi shine Allah ya taimake ka ka tattara kuɗi ka haɗa solar, to insha Allahu za ka fi ganin riba. Wannan shine abin da ya ja hankalina. Sannan abu na biyu, a rana muna iya yin ɗinki kamar na awa 8. Idan za ka yi ɗinki aƙalla na awa 9 nan ka samu naira 15,000. To idan da inji kake amfani, aƙalla inji sai ya ci wajen naira 7,000 a yadda tafiyar fetur yake tafiya yanzu, sai ya ci wajen naira 7,000. Amma da a ce wutar akwai ta tsayayyiya, to ita NEPA gaba take da sola saboda wasu abubuwan.
Mu ci mu rayu, Allah yana nan, mu haƙuri mu share hawaye, kuka mu miƙa wa Allah sarkin.
Ana sauraron shirin ciniki da masana'antu ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Allah sarkin da baya hukunta.
Mu ci mu rayu, Allah yana nan, mu haƙuri mu share.
Ko baya ga ɗimbin asara da suke tafkawa a duk lokaci, rashin wutar lantarki na rage wa kamfanonin da Allah ya hore wa Najeriya gasa a tsakankanin su, wanda ka iya dakushe fito da hazaƙar su a fili. Kana gogayyar wasu kayayyaki daga wani kamfanin zuwa wani na raguwa saboda tsananin tsada da ake fuskanta. Uwa uba kamfanonin ma na fama da kamfar ma'aikata masu basira da ka iya bullo da wasu sabbin fasahohi da ka iya jan hankalin masaya ko masu buƙata. Batun da kuma Alhaji Sani Usaini Sani kusa ƙungiyar masu masana'antu ya tabbatar da hakan, yana mai cewa.
Na farko dai mu a masana'antu har ga Allah mun fi so a ce akwai wutar lantarki ta ƙasa. Saboda shi duk mai masana'anta ba huruminsa ba ne, ba layinsa ba ne a ce kana zuwa kana kokowar ka ɗauki kuɗi maƙudai ka zuba a sayan diesel da mashin na diesel generator, ko ka sayi panel na wuta ko abubuwa batira na wuta, wanda kuɗaɗe ne masu maƙudan yawa wanda ya kamata a ce ka zuba su a cikin sana'arka don ka samu wato kaman raw material kenan, kaman ainihin sinadaran kayan aikin da ya kamata ka amfani da su don ka riƙe masana'antarka, amma ka ɗauki kuɗin ka je kana sa a wuta. So shi mai wuta, mai kamfani, kullum zai fi so a ce kawai wuta aka bashi mai rangwame mai sauƙi, kuma a masa lissafi ƙarshen wata ya biya. Shi ya fi dacewa a ce ana aiwatarwa a wannan ƙasa.
Maƙudan kuɗaɗen da kamfanoni ke kashewa wajen kafa sola na iya kawo masu mummunan illa ga jarin su na asali. A yayin da a share ɗaya ƙarancin wutar lantarkin ma dai na yi wa tattalin arzikin Najeriya na ƙasu, kana tana hana ci gaban masana'antu tare da ƙara yawan masu zaman kashe wando, musamman ma a yankin arewaci. Idan har gwamnatin Najeriya na son kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, dole ne sai gwamnatin ta zuba jari da ɓangaren wutar lantarki don samar da hanyoyin gina makamashi, musamman ma da ake iya sabuntawa. Alhaji Sanusi Usaini Sani ya yi ƙarin haske.
In za a je ta gwamnati ta sa kuɗi, tunda tana da muna da daji a arewa. A je a yi wind farm, a je a yi solar farm ɗin nan, a samu babban daji a zuba wannan panels ɗin a generating wuta, ko kuma a samu wind turbine ɗin nan inda ake da iska a saka su. To duk wannan za su taimaka. Ina jin tunda da Allah ya hore mana wannan abubuwan a nan arewa, akwai iska, akwai daji, akwai wanda za a yi wannan abubuwan a ciki. To zai taimaka mana da dogaro da shi ainihin wannan wutar lantarki da ake samun ta.
Dattawa matasa mu koma.
Duk da yake amfani da sola a yanzu ita kaɗai ce hanya mafi cancanta Ƙalubalen da ke tattare da ita na yi wa masu ƙaramin ƙarfi barazanar ɗorewar kamfanoninsu da ma wasu ɗaiɗaikun masana'antu waɗanda ba su da jari mai ƙarfi.
Da mai shi da marashi a koma sana.
To masu sauraro, a nan muka zo ƙarshe na shirinmu na ciniki da masana'antu na wannan mako. A madadin ɗaukacin yan uwa abokan aiki na, musamman ma wakilin DW Hausa Abdurrahman Kabir daga Kano. Daga nan birnin Bonn na ke tarayyar Jamus, Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke cewa da ku, ku zama lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wani binciken da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masutan Kaduna da ke arewacin Najeriya ta fidda, ya bayyana yadda shigowar damunar bana ya kawo sabbin damarmakin bunƙasa tattalin arzikin al'ummomin da ke zaune a gabar kogin Kaduna da wasu jihohin arewacin Najeriya, musamman ma dai ga masana'ar kamawa da sai da kwaɗi, da ƙaguwa da kunkuru, tare da sauran dabbobin ruwa daban-daban, lamarin da ke samar wa ɗumbin matasa ayyukan yi, abin kuma da ke inganta cinikayya da tattalin arziki tsakanin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da ke sai da halittu da sauran dabbobin ruwa.
Su ana samun kuɗaɗen shiga daga masunci zuwa ɗan bankwai mai shiga daji zuwa kuma ɗan bankwai ko mai sai da kifi a shago. Kwaɗi na ƙaruwa, kai kanka sai ba sai an yi magana ba za ka ji kwaɗi na kuka wanda yake ƙaruwa su ne.
Farashin dabbobi ruwa da muke zuwa bakin kogi mu siya, muna zuwa ne domin farashin su na da sauƙi fiye da na wanda suke saidawa a kasuwa.
Shugabannin ƙungiyar 'yan su da ke kamun kifi da sauran halittu ruwa a gaban kogin Kaduna, bayan wani binciken da suka gudanar a makon da ya gabata, sun dai bayyana yadda kasuwancin dabbobin ruwa ya bunƙasa a sakamakon saukar damunar bana a wannan shekarar, lamarin da suke samun alheri da kasuwanci, a cewar Malam Mahmud Ibrahim Idris, sakataren ƙungiyar masunta na asali a Kaduna.
Muna farin cikin shigowar wannan damuna wanda take dama an ce damuna war albarka. Daga cikin abubuwan da muke ganin cewa in dai damuna ta zo ana samu a ɓangaren su wanda yake duk in aka ce su abu ne wanda ya shafi ruwa wanda ake shiga a yi. Kwaɗi na ƙaruwa, kai kanka sai ba sai an yi magana ba za ka ji kwaɗi na kuka wanda yake ƙaruwa su ne. Za ka ga an sa kayan su akwai ƙaguwa, akwai kunkuru shi ma da wasu daga cikin kifaye wadda in damuna ta zo sukan zo bakin gefe kuma su yi kwai, su yi ƙyanƙyasa, wanda kuma akan sa wasu tarakuna irin su indurutu, su mali lokacin damuna don a kama kifi.
Babu shakka dai a wasu kasuwannin da ke kusa da kogin Kaduna ana samun masu sayi daga sassa daban-daban na ƙananan hukumi 23 da ke a faɗin jihar domin sayan waɗannan dabbobi da ake amfani da su wajen abinci.